So ai mana bayani ne, muna tambaya akan menene ma'anar tarbiyya da ake yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi alazim. To alhamdulillah, kamar yadda ka tambaye ni akan cewa menene shi kansa tarbiyya ko menene haƙiƙanin tarbiyya da ake yi a cikin ɗariƙar Tijjaniya. To daman kamar yadda aka sani, shi komai in ana so a san shi ana komawa ne kan ahalin abin, wanda suke shuwagabanni a cikin wannan abin, sai a tambaye su sai a ji abin.
Na'am.
Yanzu a cikin wannan sai mu koma mu ji me shuwagabanninmu suka faɗa akan ita tarbiyya, mecece tarbiyya, ya ake yin tarbiyya.
Na'am.
Shin tarbiyya tana kan ƙawa'idu na shari'a ko a'a? To abin da za mu yi, sai mu duba mu ga me Maulanmu Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗa akan tarbiyya.
Na'am.
Idan muka duba cikin littafinsa Kashiful Ilbas, a cikin babi na biyu, fasali na biyu daga cikin wannan littafi, wanda shine fasali na biyu daga cikin wannan babi na biyu, wanda shine fasali na biyar a cikin wannan littafi, Shehul Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya magana akan tarbiyya, yana cewa madaru tarbiyyati tijaniyati da'iratun ala qutbaini. Al-awwal iqamatu salawatil khamsi bi shuruɗiha, wasani as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ana al-layli wa atrafan nahari bi niyyatil imtisal al-amri wat ta'zimi wal ijlali, wa hadha ba'da iltizamil wurd al-lazimi allazi bihi yasuhu qiwamu tijjaniyatuka. Yake cewa wato ita tarbiyya a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wato madarin tarbiyyata a cikin ɗariƙar Tijjaniya inda take kewaye a kansa, wato wata da'ira ce wadda take akan wasu jigo guda biyu, shine da'iratun ala qudubaini.
Na'am.
Ita tarbiyyar da ake magana a cikin ɗariƙar Tijjaniya, in ji Maulana Shehu Ibrahim, ya ce wato wata da'ira ce wadda take kaiwa da komowa akan wasu jigo guda biyu wanda ba ta kauce musu. Sai ya ce na farko iqamatu salawatul khamsi bi shuruɗiha, tsai da salloli biyar da sharaɗan sallar yadda shari'a ta tabbatar. Kaji na farko?
Na'am.
Wasani, ya ce na biyu kuma as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ana al-lailu wa atrafin nahari, yawan salatin annabi, yawaita salatin annabi sasannin dare da sasannin rana, kuma da niyyar masalabin umarnin Ubangiji da kuma girmamawa ga janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wannan abin da nema bayani, bayan kuma ka lizimci wuridi wanda yake ma'alumi shine na ɗariƙa, wanda shine Tijjaniyar ka za ta inganta, shine lazumin safe da ake yi, istighfari 100, salatin annabi 100 da hailala, da wanda ake na yamma, istighfari da salati da hailala, da wanda ake a cikin jam'i, salatin annabi, istighfari da hailala, da kuma zikirin juma'a da ake.
Na'am.
Bayan wannan ya tabbata ka zama batijjani, to yin tarbiyya a cikin ɗariƙa, to sai da waɗannan jigogi guda biyu, shine me tsai da sallah da kuma yawan salatin annabi.
Na'am.
Kaga tushen tarbiyya in ji Maulana Shehu Ibrahim. Shi yasa in zaka yi tarbiyya a cikin ɗariƙa, farkon abin da za a laƙana ma shine salatin annabi. Zaka dinga yi safe da rana da daddare. Ita kuma sallah sai da tsaye, saboda sallah ne dukkanin abubuwa na aibuka na nafsu suke fita. Shi nake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Na'am.
Kaji abin da Shehul Islam ya faɗa kenan a cikin sha'anin tarbiyya. Kaga wanda zai ce yayi tarbiyya baya lazimi baya wazifa, to ai kaga wannan bai zamo a ce masa batijjani ba. In ku sallah ce baya yi, to dama wannan bai biyo hanyar Shehu Ibrahim ba, bai biyo hanyar wato tarbiyya a cikin ɗariƙa ba.
Na'am.
Ga abin da Shehu ya faɗa.
Na'am.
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 To sai Maulana Halifa, kamar bayani, saboda da yawa mutane su in an ce wani ɗan haƙiƙa ne sukan yi masa wani irin duba, saboda ba a cikin ɗariƙar Tijjaniya suke ba, kuma har waɗanda ma suke cikin ɗariƙar Tijjaniya wanda ba su san, kamar dai masoya ne don ba su san ma shuruɗu na ɗariƙar ba, sukan kallon an ce mutum ɗan haƙiƙa ne sai su dubi kamar wani mutum ne wanda yake baya kan shari'a, wanda baya kan shari'a. To shine muke so Maulana Halifa ya yi bayani akan menene ma'anar haƙiƙan ma a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
To kakka ce wai a cikin ɗariƙar Tijjaniya ana.
Na'am.
Wato menene haƙiƙa a cikin musulunci?
Na'am.
Shine tambayar da za ka yi.
Na'am.
Abin da ake cewa haƙiƙa.
Na'am.
To sai mu koma wato littafin Maulana Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Akwai littafin sa Manahilur Rashadi.
Na'am.
An as'ilata ahli tashadi da yi.
Na'am.
A cikin amsoshinsa da yi na amsa ta jawabi na 49. A ciki yake bayani akan shari'a. Yake cewa ita shari'a shine iyal a'malu zahiratu allati marju'uha ila imtisal amr wajtinabin nawahi taqriban.
Na'am.
Yace a taƙaice ita shari'a shine ayyukan da mutum yake wanda dukkaninsu suna komawa ne zuwa bin umarnin Ubangiji da kuma hannuwa gaba abin da Ubangiji ya hana shi. Yace ita kuma ɗariƙa wato mutum ya gudana cikin aiki da shari'a cikin dukkanin ahwalinsa. Koyi shine ya ce aljaryu alal amali biha ay shari'a. To a nan ne sai yake bayani akan haƙiƙa, inji Shehu Atiku.
Na'am.
Yake cewa ita kuma haƙiƙa nazruhu libdunal umuri wa shuhudul fi'ili min Allah.
Na'am.
Mutum a cikin ruhinsa ya dinga ganin dukkanin wani abu da yake gudana Ubangiji ne ke ƙaddara wannan abubuwa. A cikin zuciyarka.
Na'am. Na'am.
Ka ji haƙiƙa. Shine abin da zai tabbatar ma da haka a cikin kitabun layi, faɗin Allah da yake cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci abin da kuke aikatawa. Da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la adawa wala diyarata wala hamata wala safara.
Na'am.
Hadisi ingantacce.
Na'am.
Ma'ana la adawa, babu infection. A ce wai dan ga ciwo a nan wajen zai iya zai wannan zai iya nasar wannan. A'a, babu wannan.
Na'am.
Babu wannan. Duk abin da ka gani Allah shi ne mai tabbatar da shi. Babu zancen dan awaki, wannan itikadi na jahiliya. Wannan dabba ce mai ciwo ce, a ce in ta zauna da wadda ba ta da ciwo ta juyan mata, ta sa mata wannan ciwo, babu wannan. Kaga haƙiƙa kenan.
Na'am.
In muka juyo kuma akwai hadisin da shugaba yake cewa sallallahu alaihi wasallam la yuridul mumridu ala musihin. Kada wanda yake majinyati ya zama ya gangare kan wanda yake mai lafiya dan kar ya shafa masa ciwonsa. Kaga nan kuma shari'a kenan.
Na'am. Na'am.
Can kuma a haƙiƙa ko da ya je bai isa ciwon sai shafa wannan ciwo ba, saboda haƙiƙa kenan.
Na'am.
Ka ji haƙiƙa. Wannan shi ake cewa haƙiƙa.
Na'am.
Ko kuma sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam aka fito za a tafi hijira, kaga an fito aka je garu saurin aka yi kwana 3 a ciki.
Na'am.
Daga garu saurin aka fito kuma aka yi hanyar Madina, sai ma aka kaucewa hanyar da su Qurayshawa suka sani, wadda take ma'arufiya a gurin su, aka bi ta wajen hanyar Jidda.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma a haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya san cewa addinin musulunci sai ya tabbata. Har zai je Madina za a yi hijira, Allah ya sanar da shi za a je Madina, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma har a zo kuma Allah ya cika lamarinsa. Amma kuma sai aka bi wannan hikima har aka je aka ɓoye mushrikai, daga nan kuma aka fito kuma aka kauce da hanyar da su Qurayshawa suka sani. Kaga wancan sanin yaƙinin shine haƙiƙa. Irin dai wannan jawabi da Shehu Atiku yayi, duk wani abu da ka ganin Allah shine mai ƙaddara abu.
Na'am.
Shine yake cewa a cikin hadisin sai na Umar ko yake cewa al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Duk abin da kaga ya faru Kai itikadin cewa daga Allah ne. Amma fil haƙiƙati, a zahiri kuma a bawa hikima aikinta, wanda ya ba mai kyau ba shari'a ta yi hukunci. In ka ga mara kyau, shine can ku faɗin Allah da yake cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya same ka na ni'ima, na kyakkyawa, fa min Allah, daga Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Idan ko mummuna ne, daga kanka. Fi bisa dal hikimati kenan. A haƙiƙa kuma sai Allah ya ce can gabanin su daga Allah ne. Kul kullum min indillahi. Kowanne kuma daga Allah ne. To kaji abin da muka sani ake cewa haƙiƙa kenan. Yawwa, shi yasa dole babban abin da za mu yi, juyowa za mu yi mu dinga koyi da su wanda suke magabatanmu. Kamar bayanin da na yi muku jiya. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kafin nan ma Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a zamaninsa dukkanin al'umma sai da ta yi masa shaida a kan cewa a zamaninsa babu wanda aka sani da tsayawa kan sunnar Manzon Allah irin Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Aka zo Maulana Shehu Islam, duk duniya sai da ta yi masa shaida akan tsayawa ga Allah, ga tsayawa kan sunnar Annabi. Dan yi ma'amala ga waɗanda ma ba Tijjanawa ba, wanda kuma ilimin Shehu da tsayawarsa kan sunnar Annabi shi ya ja su ga Shehu. Wanda har a cikin diwani zaka je na faɗa wa tahaddusan da ni'imar da Allah ya masa, wa sana ilahi nafsiyar dara la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Allah ya tsare ni, ba za ka taɓa ganin na kauce shari'a Annabi ba. Wani wajen yana cewa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi fa ghayru rasulillahi laysa li ta'lama. Yace wallahi a zuciyata babu rabon wani, ni wani manzon Allah ma a zuciyata ban san shi ba. Haka Shehu yake faɗa. To idan muka duba kuma kamar mu nan ƙasar a Najeriya, za mu ga su wane ne manya-manyan halifofin Maulana Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
An san su: Maulana Shehu Atiku, Maulana Shehu Tijjani Usman, Maulana Shehu mu su Shehu Usman Kalansawi, Shehu mu su Shehu Muhammad Saga, irin su Shehu Sani Kafingi. Dukkanin wa'annan duk da ba mu riske su ba mu, amma labarin su ya zo mana da abin da ake siffanta su taƙawa da tsayawa ga Allah, ga tsayawa ga soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da suke kenan. Yanzu kuma a zamanin nan waɗanda muka riska daga cikin halifofin Shehu Ibrahim, yanzu akwai Maulana Shehu Ɗahir Bauchi yana nan, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Maulana Sharif Ibrahim Sale yana nan, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
A wayannan akwai wanda ya taɓa jin wani abu wanda ya kauce shari'a a gurinsu ko a harshensu ko a aikinsu?
Amin.
Ba mu taɓa ji ba.
Taɓa ji.
To yanzu wayannan ba za su zame mana mudubi ba?
Gaskiya.
Ba su ne halifofin Shehu yanzu a wannan zamanin ba? Ga Shehu mu Shehu Aliyu Harazimi, duk wanda ya zo na da shi bai taɓa ganin wani abu da ya saba shari'a a gurinsa ba.
Radiyallahu
To me yasa ba za mu yi koyi da su ba? Ba su ne manyan halifofin Shehu Ibrahim ba? Me yasa ba za mu yi koyi da su ba? To kuma rashin bin irin matafiyarsu shi ya sanya maƙiya addini, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sai abu na shirka, na kafirci, sai su zo su dangana abin ga Shehu. Saboda Hausa suna cewa sai bango ya tsage kadangare yake samun wajen shiga. Su can ba a yi musu ba. To dole sai mun dawo kan gwadaban su, mu dubi rayuwarsu, ya suka bi sulukinsu, mu ma mu bi wannan. Ko maƙiyinsu zai musu shaida akan sha'anin Allah, akan sha'anin Annabi, dukkanin halifofin Shehu Ibrahim. To mu ma sai mu dawo wannan turbar tasu.